Aina'u kenan. Kin ce akwai abin da ake gaya min. Shi yasa na zo da wuri domin na ƙosa in ji wannan magana da za ta fito daga bakinki.
Ba ni da wata magana ta musamman da zan faɗa maka ko wata albishir. Na dai faɗa maka haka ne saboda ka gaggauta zuwa akan lokaci. Ina son ganin ka. Yaushe ma rabuwanka da ka zo wajena?
Amma fa in dai haka ne, gaskiya kin shiga haƙina. Domin sai da na kawar da duk wani abu da ke gabana a dalilin wannan albishir ɗin da kike gaya min.
Kana nufin kenan bani da wata muhimmanci a gare ka da za ka aje duk wani abin da kake yi ka zo wajena?
Kina da shi mana. Kin fi ƙarfin haka a gurina, Asma'u. Amma kuma ina son ki sani, duk lokacin da kika samu rai akan zaki faɗa min wata magana, shi yasa nake zuwa da gaggawa.
Shikenan, tun da ka kosa, ina da wata albishir guda ɗaya da zan faɗa maka. Amma fa idan baka raina ba.
Ba zan raina ba, ina sauraron ki.
To shikenan. Duk duniya ba ni da wani abin da nake so tamkar kai. Duk duniya ina burin ka zama mijina na har abada.
Allah Aina'u. To na gode sosai. Amma kuma wannan albishir ɗin naki ba yau na saba jin shi ba daga bakinki.
Wato kenan kana nufin magana ta ba ta da wani muhimmanci a gare ka? A duk sanda na faɗa maka haka, ya kamata ka kasance kana cikin farin ciki.
Ba haka nake nufi ba. Amma kuma tun da kin min wayo, shikenan, na anshi wannan albishir ɗin naki hannu bibbiyu. Ya zan yi. Sannu da zuwa, Alhaji. Aina'u, na kamar mahaifinki bai ji daɗin ganina da ya tare da ke ba.
A'a. Haka yanayin fuskan mahaifina yake. Idan baka saba da shi ba, sai ka ga kamar yana fushi.
Aina'u, kin tabbatar wannan yanayin da na gani a fuskan mahaifinki ba shi da nasaba da ganina da ya a nan tare da ke?
Kamar yadda na faɗa maka, Abba na ba shi da wata matsala.
To shikenan, Allah ya sa. To ni yanzu zan wuce. Sai yaushe kenan?
A? Kana nufin kenan har za ka tafi?
Ina da abin da zan yi a wajen aiki. To amma insha Allah ki yi haƙuri, zan samu lokaci in dawo in gaisa ko?
To shikenan. Ba damuwa. Na gode. Sai kuma yaushe?
Na gode da albishir ɗin da kika yi min, Aina'u. Sai an jima. Ba rakiya?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Alhaji, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Wani yaro ne na gani yanzu a waje shi da Aina'u suna zance?
Ina jin Najashi ne. Shi ne yake zuwa gurinta suke fira. Kuma ina jin baka taɓa haɗuwa da shi ba, shi ya saka lokacin da kake zuwa baya baka nan.
An so? Da izinin wa?
A'a, ai ba ta zuwa zancen sai ta zo ta tambaye ni. Duk lokacin da ya zo sai ta tambaye ni tukuna take zuwa.
Oh, ke ce kike ba su izinin su riƙa fita suna kawo samari suna hira da su barkatai a gidan nan kenan? Bayan kin san ƙudurin da nake da shi akan yaran nan.
Ai ba wani abu ba ne, ɗan makarantarsu ne kawai yake zuwa suna fira.
So what? Ni ban hana su su yi hira da sauran samari. Ɗan makarantarsu ne ko samari na nan na makwabta ba. Muddin yaran kirki ne, Amma abin da nake miki magana kullum ni abin da nake gudu kada daga wannan a samu saurayin da zai hure wa yaran nan kunne. Duk da kin san ƙuduri na, kin san bayan nake daga ita har kan ƴar uwata babu wacce nake da niyyar aure ta nan kurkusa. Kowace sai ta samu ilimin ta hankali ya ritsa ta.
Insha Allahu ma ba za a kai ga wannan ba, ba magana hura kunne. Tunda ba wasu ba ne suke sintiri cikin gidan nan, shi ma ɗin kuma ba don ta yaba da hankalinsa ba, ba za ta bar shi ya shigo ba. Amma tunda abin ya ɓata ma rai, Allah baka haƙuri, ka yi haƙuri. Allah huci zuciyarka. Allah huci zuciyarka. Ta nan ma ta shigo.
Ba na son ganin ki.
Wuce.
Wani yaro na ganku da shi kuna zance a yanzu a ƙasa?
Najashi ne Abba.
Ba sunansa na tambaya ba, waye shi? Kuma me kuke tattaunawa?
Babu komai tsakanina da shi Abba. Ɗan makarantarmu ne, yakan zo ne mu yi hira idan ya samu lokaci.
Kin tabbata babu wata babban magana da ke tsakaninku da shi?
A'a, ba komai tsakaninmu Abba.
To Allah isa. Kuma kada ki saki, kar ki saki in ji wata maganar aure ta shiga tsakaninku da shi. Saboda daga ke har ƴar uwarki kun san ƙudurin da nake da shi akan ku, babu wacce da nake ƙudurin mata aure nan kusa tukuna. Kowace sai ta ritsa hankalinta. Saboda haka kar ku saki, kar ki saki in ji wata magana ta aure ta bujuro tsakaninku da shi.
Na ji Abba.
Me yasa da ya tambaye ki me ke tsakaninki da Najashi kika ki gaya masa gaskiya kika mai ƙarya?
Umma, kin fa san halin Abba. Idan na faɗa masa gaskiyan abin da ke tsakanina da Najashi, kin san maganar da Abba yake so ya ji kenan Umma, ba ƙaramin mataki zai ɗauka ba. Shi yasa ban sanar da shi ba.
Amma ni a ganina ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya. Ku gaya masa abin da kuke buƙata. Kun gani ko zai yi fushi dai ko zai yi faɗansa daga baya zai dawo ya huce komai ya wuce ko idan Allah ya ɗora ku a kansa ya fahimce ku sai ya ce kowace ta fito da wanda take so. Amma wannan nuku-nukun ba inda zai kai ku fa.
Amma ya Umma, ke ce ya kamata ki shige mana gaba, ki yi wannan maganar da Abba.
Ni? A'a. Ba ruwana. Ina zama na lafiya. Ba za ku janyo min abin da ya fi ƙarfi na ba. Ku ya kamata ku tare shi ku gaya masa abin da kuke so. Kun gani? Ko fushi zai yi ko faɗa zai yi, iyakaci ya yi ya gama, ba zai kore ku daga gidanku ba. Tunda ya san ba ku da inda ya fi nan gidan. Amma kun san halin babanku mai fushi musamman a wannan maganar zai iya ci an bar masa gidansa. Ni ba ruwana.
To Umma ya kike so mu yi? Ke ce ya kamata, ke ce kike kusa da Abba. Ke ce ya kamata ki yi wa Abba magana. Don Allah Umma.
Ku za ku shiga gaba. Waye zai shiga gaba tsakaninku da mahaifinku? Ku za ku shiga gaba ku je ku gaya masa duk irin magana da kuke so ku gaya masa. Ku fahimtar da shi abin da kuke buƙata. Allah ya ɗora ku akan ku ya yadda. Tunda ba shi da wasu 'ya'yan da suka fi ku. Ki je ki samu 'yar uwarki duk shawarar da kuka yi ku je ku same shi. Kin ji ko?
Mun gode Umma.
To. A'a.
Lafiya ku Aina'u? Naga kin shigo haka hankalinki a tashe?
Da matsala, da gagarumar matsala, Sakina.
Wace irin matsala kuma?
Abba ne ya zo zai shiga gida, ya gan mu tare da Najashi a waje.
To, Allah ya sa dai bai masa irin abin da yawan Mubarak kwanaki ba.
Eh to, gaskiya bai masa komai ba, amma da Najashi ya gaishe sa, gaskiya Abba bai amsa masa a cikin annashuwa ba. Kin dai san halin Abban namu.
Ya aka yi to yanzu?
Najashi ya tafi. Da na shigo cikin gida, shine Abba ya kira ni, yake tambaya ta wace irin alaka ne ke tsakanina da Najashi.
To ke kuma me kika ce masa?
Gaskiya ban faɗa masa alakar da ke tsakanina da Najashi ba. Saboda kin san idan na faɗa masa, duk sanda suka haɗu da Najashi, kin san Abba zai bala'in ci masa mutunci. To ina ranan hakan, Sakina?
Haka Abba ya mana zagin fitar arziki a ranar ni da Mubarak.
Gaskiya fa ni Sakina na gaji da yawan magana gaskiya akan maganan nan. Ya kamata fa a ce an riga ya daga yanzu an wuce gurin fa.
Ni ma na gaji da maimaita magana ɗaya, Mubarak. Shi yasa na ce yau idan ka zo zan same ka matsayar da magana ɗaya ko za ta zama mana alkhairi ni da kai.
To yanzu me abin yi?
To ai magana tana gurinka. Ni kai nake saurare.
A'a, magana ba ta wajena, magana tana wajenki. Domin ni nan da kike gani gaskiya a shirye nake. Kawai ina jiran izininki ne ki ce in turo iyayena su zo su haɗu da iyayenki a yi magana auren mu kawai a huce gurin.
To shikenan, insha Allahu zan samu abbana kuma duk yadda muka yi da shi zan sanar da kai.
Haba Sakina, yanzu ke kullum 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 magana ɗaya fa kike ta maimaita mu. Kullum ne miki magana ki ce za ki samu abbanki ki yi masa magana, har yanzu kuma baki gaya mun cewar kin same shi ba. Kin ga dan Allah idan kina ganin da matsala a cikin al'amarin nan, gara ki gaya min kawai na san tudun dafawa.
A'a. Yanzu Mubarak, yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani? Duk irin ƙoƙarin da nake yi na ga na kai sunanka gurin abbana kai ko kaɗan baka gani?
To shikenan, naji. To yanzu in tambaye ki, idan kuma kika gaya masa yake amincewa mu yi yaya?
Ni abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi Mubarak ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan samu abbana, zan yi masa cikakken bayani kuma zai gamsu da abin da zan faɗa masa. Ka yi haƙuri.
Maganar gaskiya, kada ki ga ina ta yawan kamar ina takurawa akan lalle ki gaya wa abbanki. Ni fa ba wai zuwa ne kawai fisha mu dinga yin hira ko da yaushe mu watse ba, a'a. Maganar gaskiya zuwa ne domin na aure ki. Don haka bana buƙatar ɓata lokaci. Shi yasa kawai nake so a yi abin nan kawai a gama kowa ya san matsayinsa.
Ni ma bana buƙatar ɓata lokacin a rayuwata. Amma ka yi haƙuri, in ya dawo zan same shi duk yadda muka yi da shi zan faɗa maka.
Kai. Kai.
Abba san da zuwa.
Alai barka da zuwa. Barka da zuwa.
Uban wa ya baka izinin ka shigo har cikin gidana? Ka wuto gate, ka shigo har nan, ka tsaya kana hira da 'yata. Kai, wa ubanka a garin nan?
Alhaji suna na Mubarak. Kuma mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Bakin Central Market inda ake yan kashe-kashen kayan miya?
Eh, su ne, su ne.
Ka ce ubanka su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
Na'am?
Eh.
Eh, ni malamin makaranta ne ni.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, Nazari.
Na
Nazari.
Nazari. Inda kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, ƙwarai ko wannan ai dama Alhaji ana ɗan ƙoƙarin koya musu san kansu ne kafin a fara.
Kaga kai ka dalar mai baki gani. Shine dan baka da hankali Ka taho gidana wai kana neman yata? Eh? Ba ga 'ya'yan marayu suna zaga ba mijin aure? Eh?
Abba, dan Allah ka yi haƙuri ka ban maganan nan haka.
Ke kike yi ni. Ba ki san irin waɗannan mutanen ba ne. Kaska ce raɓi mai jini, ba su da abin da suke yi. Sai dai su zagaya wannan GRA, su zagaya wannan GRA, idan suka ga gida tamfatsatse da motoci sai su shiga su ce suna son 'yan gidan. Ko kuma mahaukata ana kare ku ba ku sani ba.
Alhaji.
Ke.
Dan Allah Abba ka yi haƙuri.
Alhaji, maganar gaskiya ni ba na cikin irin jerin wanda kake lissafawa. Har ga Allah so na gaskiya nake masakina, kuma so nake na aure ta. Amma maganar kuɗi samu da rashin sa wannan na Allah ne Alhaji.
Ƙarya kake munafiki, kai dutse ne? Kaga wannan tankame man gida, wato ka zo ka rabo ka ce kana son ta a baka auren ta kai ta addu'a mutu ku ci gado ko?